Salamu alaikum.
Alaikum salam. San da zuwa.
Yawwa.
Na wuni?
Lafiya. Shiga ki min magana da shi saboda akwai abin da ya kawo ni.
Baya nan.
Baya nan ina ya je?
Ya fita.
To ki buga masa waya, ki gaya masa duk inda yake ya zo, ga na zo ina son ganin sa.
Ba ni da lambar shi.
Kamar ya baki da lambar sa?
To ƙarya zan miki Hajiya? In ina da lambar shi zan baki mana. Sai ya canza sabon layi.
Ya hakika kafin fito na kira shi ban same shi ba, amma ƙarya ne ke ki ce baki da lambar sa. Isasshiya.
To shikenan Hajiya, tunda biki yadda ba. Ni gaskiya na gaya miki.
Yaro kenan. Kin ga, kada ki ɗauka kin cimma burinki a gidan ɗana. Kin ga idan kika yi haka, kin yi babban kuskure. Kin ji na gaya miki.
Hajiya, buri ne nan kuma? Ai na riga na cimma burina in dai a gidan ɗanki ne.
To To shikenan za mu gani.
Sai gani sai hange. Ah, daga baya kenan. Ai tun da kika ce ba kya sona, wallahi kin taro match. Allah ya sa kin tana da filin bugata. Dan renin wayan tsohuwa. To, mijina sai yadda na yi da shi kuma ba za ki gan shi ba, nan ba shi kuma ba za ki samu ba. Da gangan na sa shi ya canza layi. Ha, haka kawai. Ba ya shiga rayuwar ki ke da kike tare da mijinki. Kawai ku dinga sa mutane ido, kuna sa sarkanku ido. Ayyo Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ko ba sa nan ne mutan gidan?
A'a, Umma. Ke ce aka da sassafe haka a gidanmu?
Kamar yaya da sassafe? Me yake nufi? Aiko ni na ɗauka ina da ikon na riga hasken rana sauka a gidan ɗana.
Tabbas, kina da wannan ikon. Amma sai dai yau gani nai sammakon ma bai miki rana ba.
Innahu Alhaji ila qadar. Me yake cewa?
To yanzu ma kin zo ya fita.
Kamar yaya?
Wala ban sani ba.
Wai ina yake zuwa ne? Jiya na zo baya nan, yau ma kuma haka?
Kin san baya gaya min irin wayannan abubuwan, ni kuma bana sa kaina a cikin harkokin shi.
Ai dama bai kamata ya dinga gaya miki komai ba. Hakan yayi kuma da sannu sai Allah ya kwato shi daga hannunki.
Hajiya kenan. A hannuna ƙugiya ne. Duk wanda ya shiga baya kuɓucewa. Domin ni alkhairi ce, ina so in ceto shi ne daga halakar da yake ciki.
Ta yaya za ki kwato mutum daga halaka? Muguwa mai baƙin hali irin ki.
Hajiya, kar ki ƙara gaya min baƙar magana, dan ba kowane irin baƙar magana nake ɗauka ba.
Wai idan aka gaya miki me zaki?
Kar ki ƙara.
Duka na zaki?
Zan mayar miki da shi kamar yadda madubi yake nuna hoto.
Ni kike gaya wa haka?
Na gaya miki.
Ni kike gaya wa haka?
Dan kawai kina uwar mijina? Uwar mijin da ta nuna tun farko ba ta so na?
Ke dakata.
To ba zai yi ba, ki kiyaye ki iya bakin ki Hajiya.
Sai na nuna miki cewa haihuwa ba abar banza ba ce. Kin ji na gaya miki, kuma ni na tabbatar aurenki da ɗana ba ƙaramin tsautsayi ba ne, kuma sai na kawo ƙarshen sa.
Hajiya kenan. Ai ba za ki taɓa kawo ƙarshen zamana a wannan gidan ba, dan na riga na kafu a gidan nan. Ni da fita daga wannan gidan sai dai idan gawa na aka fita da shi. So kike kenan aure na ya mutu, mu zama ɗaya ni da ke, ke bazawara ni bazawara. Ba zai yiwu wallahi. Ke dai ki je can ki ci gaba da zawarcin ki, amma ina nan.
To ko ba auren ɗana ba.
Zama daren wallahi biki isa ba Hajiya.
Gidan nan sai kin bar shi.
Uwar mijin da kika nuna ba kya so na, ta ya za a raga miki?
Wannan fitsara taki ce za ta sa in so ki?
Ai Tun ban miki ba kika nuna min.
Ba na son ki. Ba na son ki.
Kuma wallahi Wallahi Hajiya biki isa ba.
Kuma gida sai kin bar shi. Fitsararriya.
Je ki dai ba za ki ga mijina ba wallahi. Ɗanki ne yanzu sai yadda na yi da shi.
Za kuma ki ga haihuwa ba a bar banza ba ce.
Daga baya kenan.
Zancen banza.
Daga baya kenan Allah ya sa ni ma ba juya ba ne. Yanzu ma haka ina da ɗauke da ɗanki a jikina. Ba inda za ki ga mijina. Kin dinga sintirin zuwa kenan kullum ba zai same ba ki same shi a gida.